Na farko dai, an yi wa aikin 'yan sanda riƙon sakainar kashi. Wannan yana nufin kwata-kwata ba a mai da hankali akan aikin 'yan sanda yadda ya kamata. A ce 'yan sanda a ƙasar nan baki ɗaya ba su kai 400,000 ba. Akwai mutum miliyan kusan 250. Wannan ba daidai ba ne, saboda haka 'yan sandan sun yi kaɗan. To, na farko sun yi kaɗan, na biyu ba a biyan su albashin da ya kamata a biya su. Na uku, idan sun kammala aiki, pension ɗin da ake ba su sai dai biya maka kuɗin haya. Saboda haka wannan in ka duba za ka ga cewa an yi wa aikin 'yan sanda riƙon sakainar kashi tun daga farko. Ya kamata su fi haka yawa, albashinsu ya kamata ya fi haka, pension su ya kamata ya fi haka. Saboda haka idan har akwai lafiyayyen 'yan sanda, to shine mutane za su iya shigowa su zo su zuba kuɗi, su zuba jari, 'ya'yanka su samu aiki, matarka ta samu aiki, wannan zai samu aiki, za a samu nutsuwa, mutane za su iya buɗe shaguna su yi aiki har ƙarfe 12 na dare saboda akwai tsaro. Wannan duk me yake tattalin arziki bunƙasa ta yake. To, wannan shine.